Musulunci, Annabi ya ce falaisa minhum wa laisa minna, babu shi, ba musulmi, ba musulmi, babu shi. Man la yahtammu bi amril muslimina, kamar yadda Abu Nu'aymin ya kawo, kamar yadda Imamu Tabarani ya kawo, cewa duk mutumin da Annabi ya ce duk mutumin da bai damuwa da ina musulunci ya kwana, ina ya tashi, falaisa minhum, wannan baya cikin musulmi. To dan Allah, idan mutum baya cikin musulmi, yana cikin suwaye? Kai hankali da watsi da fatali da abinda ƴan uwanka musulmi suke ciki a ko ina suke a duniya. Wallahi Annabi ya ce in dai bai damunka, to baka cikin su. Sai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa wa man lam yumsi, wanda duk ba zai kai yamma ba, wa yusbihu, ko ya wayi gari, nasihan lillahi, yana mai ƙoƙarin yin nasiha ga Allah. Ina ma'anar nasiha ga Allah? Shine bibiyar umarnin Allah da kaucewa saba masa, kaɗaita shi cikin bauta da watsi da yi masa shirka da sauran abubuwan da za mu zo mu ji wala Allah a can gaba a cikin hutubar, cikin ma'anonin da malamai suka bawa nasiha ga Allah. Ya ce duk mutumin da zai kai yamma ya wayi gari ba tare da yana mai nasiha ga Allah ba, da nasiha ga manzan Allah ba, da nasiha ga Alƙur'ani ba, ga nasiha ga shugabannin musulunci da shauran al'ummar musulmai ba, manzan Allah ya ce falaysa minhum, shi ma wannan baya cikin musulmi. Al-Imamu Ahmad ya rawaito daga Abi Huraira, abin daga Abi Umama ta, afwan, Abi Umama al-Bahili.